أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu ta'ala da ya tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka na ga Islamic Center da ke nan Yola, wanda yau Laraba 8 ga watan Rabi'ul Jimada Ula, hijiran manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi shekara 1442, wanda ya daidai da 23 ga watan 12, 2020. Insha Allah a yau ne muka dawo karatunmu wanda muke na littafin Bulugul Maram a wannan masallaci din mai albarka, wanda tun lokacin da aka tafi hutu na corona ba mu yi karatu ba na wannan littafi din a cikin nan masallaci, sai dai ya kasance an zo rekodin kawai an tura da makamanci wannan. To wannan kuma shi yake karantar da mu kowane lokaci musulmi ya kasance yana da haƙuri. Duk abin da aka ba shi lokaci, akwai lokacin da zai ƙare. Don haka yan baka abu akan lokaci, ka yi haƙuri, lokacin zai ƙare. Kuma wannan shine abun da ya fi abun da malamai suke ba da shawarwari kowane lokaci, ya kasance aka ba da doka a bita, don in ba a bi wannan dokan ba, zai abun da kake ƙoƙari ka samu kaɗan ɗin sai a rasa shi gaba ɗaya. Alhamdulillahi, lokacin da aka rufe masallatai, kamar za a ce bara a sake yin wani zama ba, kamar cikin ikon Allah mun dawo har aka yi bita akan mu'amalat wanda aka gama, kuma aka koma karatuttuka na tsakanin magariba zuwa isha a wannan masallaci ɗin. To haka kowane lokaci mu kasance masu yin haƙuri akan duk yanayin da muka samu kawukanmu, kuma mu kasance masu yin biyayya ga shugabanninmu, matuƙar ba abu ne wanda ya kasance sabon Allah subhanahu ta'ala ba. Kuma shi musulunci kowane lokaci yana duba yanayi sannan sai ya hukunci. Shi yasa malaman suke cewa ad-darurat tubihul mahzurat. Idan aka samu larura sai ya halattar ma abun da da shi haramun ne ba a son abun da ya kasance haramun. Misali, ga mutumin da yake tafiya, an san cewa mutum zai halatta ya samu dabba ta mutu ya yanka namanta ya ci. To kaga in ba larura ba, musulmi bai zai ci wannan ba. Don haka kowane lokaci mu kasance masu haƙuri, masu bin magabata, matuƙar bai saba wa Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah a yau za mu tashi babin da yake magana salatul musafir wal marid, sallan matafi sannan kuma da marasa lafiya. Ya matafi yake yin sallah, ya kuma shi marasa lafiya zai sallah. Kenan dukansu biyu idan lokacin sallah ya yi, to lallai su yi ƙoƙari su yi sallah. Sai dai musulunci ya samo musu sauƙi, wanda kowane lokaci musulunci yana ƙoƙarin ya ga Ya samu sauƙi a mutum musulmi ya samu sauƙi a cikin dukkan al'amuransa. To menene sallan matafi ko me hukuncinta? Sallan matafi shine abinda malamai suka ce mutum zai rage duk wani sallah wanda ya kasance yana da rakawai guda huɗu, ya mai da shi raka guda biyu kawai. Azahar sai kai guda biyu, la'asar haka, isha ma ka yi su guda biyu. Sai dai sallan asubahi shi ba a taba shi, za ka yi shi guda biyun shi kamar yadda yake a wanda yake zaman gida da matafi, duk sallan guda ɗaya ne za su. Kuma haka magariba shi ma za ka yi sallolin rakawai guda uku, wanda shi ma ba a rage shi kuma ba za a ƙara ba. Wannan salloli guda biyu su kaɗai mutum zai bar su a yinin da suke, ko kana matafiyi ko kana mazaunin gida, haka za ka sallace su. Sannan kuma aka samo sauƙi ga mutumin da yake tafiya, yana iya haɗa sallah guda biyu, ya haɗa tsakanin azahar da la'asar ya sallace su a lokaci guda ɗaya, ko kuma magariba da isha'i ya haɗa su. Sannan sai malaman suka riba su har kashi guda uku. Akwai wanda ake kira jam'u takdim, sannan akwai jam'u takir, sannan kuma akwai suri. Jam'u takdimin shine mutum ya yi sallah a farkon lokaci, misalin zai sallan azahar, ya yi sallan azahar da la'asar a farkon lokacin sallan azahar, ko kuma ya sallan magariba da isha a farkon lokacin magariba. Wannan ya halatta kaɗa salloli guda biyu a lokaci guda ɗaya. Wannan shine abin da malamai suke gina jam'u takdimin. Sannan akwai jam'u takir, shine wanda zaka bari sai la'asar ta yi sai ka tsaya kai sallan azahar da la'asar a cikin lokacin azahar ɗin, a cikin lokacin la'asar kai. Wannan shine jam'u takir. Sannan da suka ce suri kuma shine wanda za ka yi sallan azahar a ƙarshen muktarinsa, wanda kana idarwa kafin ka idar gwargwadon la'asar kuma zai shigo, sai kai sallan mai la'asar ɗin. Shine masu suke cewa a siffa ne kawai ka haɗa su, amma kusan kowanne sallah ka yi shi a cikin lokacin shi ne. To wannan duka sallolin sun halatta. Shi yasa duk lokacin da kake tafiya to yana da kyau ka kula da lokaci. Idan har ka san kana tafiya, musamman ga wanda yake tafiya da abun hawa na kasuwa, to idan duk lokacin da aka ce an samu lokacin yanzu sallan azahar ne aka tsaya, sannan kuma yana yiwuwa ba za a tsaya lokacin sallan la'asar ba, to lokacin da kuka tsaya sallan azahar ɗin sai ka haɗa azahar naka da la'asar a lokaci guda ɗaya. Wannan ya halatta. Kuma mu sani cewa lalle kowane sallah fa yana da lokacinsa. Babban laifi ne mutum ya bar lokaci ya fita bai sallace shi ba. Shi yasa aka ba mu akwai muktari, akwai kuma mai laruri. Akwai lokaci zaɓaɓɓen lokacin da ake buƙatan kai sallah, kowane sallah. Sannan aka baka laruri, a cikin wannan kai ƙoƙari ka sallaci dukkan sallolinka. Kar mutum ya kuskura ya fita Cikin wannan lokuta guda biyu da aka bashi. Shi yasa kaga sai aka samo maka sauƙi, kana iya ka haɗa azahar da la'asar ko ka haɗa magariba da isha'i. Domin kar a ce yanzu ka yi sallan azahar kuka ci gaba ta tafiya, la'asar ta zo wataƙila har magariba ya baka sauka a mota ba kuma baka yi sallan mai ba la'asar ɗin. Sai aka samo maka sauƙi sai kai sallan su lokacin da ka tsaya za ka sallaci sallan azahar naka, sai ka haɗa azahar da la'asar. Don ba a buƙatar mutum ya yi sallah bayan rana ta faɗi ce bai sallan la'asar ba. Wannan shine lokaci da aka baka na ƙarshe, shine sallar la'asar, shine ka sallace shi kafin rana ta faɗi. In rana ta faɗi mutum ya yi babban sabo wanda malamai suka ce na cikin manya-manyan kaba'ir ko kuma manya-manyan laifuffuka, mutumin da zai bar lokacin sallah ya fita bai sallace shi ba. Don haka sai musulunci ya samo maka sauƙi, duk lokacin da kake tafiya to za ka yi kai jam'u takdimin au ta'khir ko jam'u suridi, ya kasance lokacin da ka tsaya in dai matuƙar azhar ta shiga, to abin da ya fi shine kawai kai sallan me azhar naka da la'asar lokacin, ko da kafin ka iso inda za ka je magariba ta yi baka da matsala. Domin so da yawa za ka ga mutane suna tafiya, sai ka ga mutuwa zai ce ma an tsaya yin sallah azhar amma bai la'asar ba, kuma kafin iso inda zai je magariba ta yi. Abun da ya fi shine mutum ya sallace su a lokaci guda, wanda ya halatta ka sallace su, sauƙi ne aka samu maka lokacin da mutum yake tafiya. Kuma haka magariba da isha'i mutum yana iya haɗa su su ma lokaci guda ɗaya. Lokacin da ka zo kana tafiya sai ka tsaya kai sallan magariba sai ka haɗa da isha'i. Ko da kuma lokacin magariban ne ana kiran magariba, sai dai amma kuskuren da mu muke a nan mafi yawanci, kuma musamman ga mazauna gida, lokacin da aka saka irin a ce a shiga da wuri, sai ka ga wasu masallatan sukan sallah magariba, bayan wasu mintuna kuma sake kiran sallah a ce za a yi sallar isha, kuma an tabbas isha bai shigo ba. To kaga wannan kuskure ne. Abun da ya fi shine sai a yi sallar magariban da isha lokaci guda ɗaya kowa ya shiga. Idan ba za ku wannan jam'in ba, to mutum bai da hujjan da ya sallah ya yi magariba yanzu, an jima kuma isha bai shigo ba ya zo yi sallan isha. Don dole kowanne sallah, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, kowace sallah tana da lokacin da ya kamata ka sallace ta. Kowace sallah an baka. To amma sai aka ce duk lokacin da aka samu mashakka, aka samu wani wahala ko wani uzuri wanda shari'a zai yarda da shi, an yarda ma ka haɗa magariba da isha'i. Lokacin da aka ce dole kowa ya shiga kafin sallan isha'i, sai ku haɗa magariban ku da isha'in ku, shikenan kun huta, kowa ya shiga. To amma kuma a yi sallan magariba wayansu mintuna in suka yi kafin isha ya yi, a sake kabbara ko a kira sallah ce ana sallan isha'i, to wannan kan gaskiya kuskure ne. Don baya halatta ka yi sallah dole sai lokacin shi yayi. Amma an yarda maka ka haɗa sallan magariba da isha duk lokacin da ka samu wani tsanani ko wani wahala, almashakka. Duk lokacin da aka samu mashakka, to an yarda maka ka haɗa magariba da me da isha'i. Ko ruwan sama, malamai suka ce kai ko sanyi, wurin da ake sanyi mai tsanani. Akwai guraren da ake sanyi sosai, in aka gaya mana kamar mu nan yawanci mutane suna mamaki, amma yawanci za ka ji malamai suna bayani cewa duk lokacin da suka je wuri mai sanyi sosai, Sai su tabbata lalle sai abinda malamai suke cewa in ka je wuri mai sanyi dole sai ka ya halatta ka haɗa salloli ɗin. To don haka abun da ya fi duk lokacin da aka samu irin wannan, ku haɗa sallan mangariba da isha shi ya fi da kai sallan mangariba yanzu an jima kuma isha bai shigo ba ka zo kai sallan isha ne. Wannan kan bai ba. Ƙara ka haɗa mangariba da ishanka a lokaci guda sai kowa ya je ya shiga. Ga wanda ya kasance kuwa matafi, wannan ba ce dole sai ma ko an sa wannan hana fita da dare ba. Shi ka yana da dama ya haɗa magariban shi da isha'in shi. Sai dai malamai suka ce kasaru wanda ya kasance matafi ne kawai ke yin kasaru, amma mara lafiya bai zai kasaru ba. Ko da mutum bai da lafiya to bai rage sallolin shi ba, sai dai yana da dama shi kuma ya haɗa salloli. Wanda bai da lafiya zai haɗa azahar nashi da la'asar da kuma magariba da isha lokaci guda, sai jam'u ya yi jam'in su ya haɗa sallolin guda biyu. Wannan ya halatta, sai dai bai zai musu kasaru ba. Amma matafiyi kuma yana da dama ya yi kasaru sannan kuma ya haɗa sallolin guda lokaci guda. Don haka wannan shine mutum zai yi sallah ɗin. Lokacin da ka fara sallan azahar sai mutum ya yi niyan sallah la'asar. Kana gama azahar sai a fara mai la'asar kuma ka haɗa su guda biyu. Kana sallame azahar sai ka tashi ka yi sallan la'asar, ko kana sallame magariba sai ka tashi ka yi sallan isha'i. Don haka wannan duka sun halatta mutu ya yi su. Don haka lalle mu lura, so da yawa mukan yi haka. Sannan menene hukuncin sallah ne? Lalle hakika ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kasaru kuma ya haɗa salloli ɗin. Yake cewa lalle manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya haɗa sallolin shi a lokacin da yake tafiya, ya yi su kasaru. Sai wasu malamai suke gani cewa shi kasaru cewa shi sunna ne, wayansu ma suke ganin kai wajibi ne ba, har suke cewa wanda ya bashi to shi ya yi makaruhi, ya zo da abin da makaruhi ne. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lam yutimma salatu fi safar bal qasaraha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba cika sallah ba matuƙar yana matafi, yake cewa. Don haka shi shine ya ce to don haka ya dama mai wajibi kan cewa mai mutu ya sallah din. Saboda amma dai abun da yafi shine mai sunna ce kawai mutu ya mai yayi kasaru, ba wajibi ba. Laysa bi wajibin. Shi yasa in ka zo ka samu mutane suna sallah masallaci, in ba kai ka ja sallan ba dole zaka mai ciki ta sallolinka. Ko da kana matafi in ka zo masallaci, don so da yawa za ka ji wani zai tambaye ka ce, idan na zo na sa mutane suna sallah ni kuma yana ƙasar, ya zan yi da sallah na? In dai ka bi limamin da yake cika sallah to dole kai ma ka cika taka sallar. Sai dai da ya ce maka ka zo ka ja sallah din, to nan ko kana da dama kai kasarunka, ko kuma lokacin da aka yi kasaru ko kuma sai ku tashi ku ciki ta sallan ku. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo Makka yana jan su sallah, in ya idar da sallah sai ya ce, ya ku mutanen gari, mutanen Makka, ku tashi ku ciki ta sallan ku, mu matafiya ne. Idan ya ƙasar sai ya ce musu tashi su ciki ta sallar su.
Don haka in ka bi masallacin da suke cika sallah, to kai ma dole ka cika sallanka. Kuma ko da raka biyu kai ka samu. Wani sai zo na ce ma ya samu raka biyu kai, sai ma sai sallame da liman ya ce shi mai kasaru ne. A'a, ko raka'a biyu ka samu, in dai ka bi limamin da yake cika sallah, to kai ma dole ka ciki ta sallah. Sai dai nan ku ne kuke kasaru, limamin ku na kasaru, wannan kai sallah mai kai ma sai kai kasarunka. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yana yin kasaru a mafi yawancin tafiye-tafiyen shi. In yayi tafiya yana yin kasaru. Sa'annan yake cewa yaushe ne mutum zai fara yin kasaru? Shine ce duk lokacin da mutum ya fita daga cikin garinsu. In ka tashi kana tafiya, to sai ka fita gari, to daga wannan lokacin za ka fara yin kasarunka. Kana fita cikin gari, to sai ka fara mai kasaru. Sannan ka dawo cikin gida kuma shikenan kasarunka ya soka. Kuma za ka yi kai kasarunka kuma ka kai jam'i a lokaci guda ɗaya. Matukar ka fita cikin gari, ka nisanci gonakinku, ka fita cikin gari ka dawo, ka san cewa yanzu kan ka yi nisa da gari, to za ka fara mai kasaru. Sai dai bai zai kai kasaru mai a cikin kana cikin gida ba. Bai zai ka ce ba halatta ga wanda yake matafi ya yi kasaru matuƙar yana cikin gida. Dole sai ya fita daga cikin gari. Wannan shine shari'a ta shar'anta mishi zai yi mai ya yi kasaru ɗin. Shine ce suna ne ga wanda yake tafiya ya yi kasaru a cikin sallan shi, kuma shari'a ta shar'anta mishi ko ta yarda mishi cewa ya haɗa tsakanin salloli guda biyu lokacin da yake matafi. Sai dai lokacin da yake tafiya kuma bai zai iya kasaru ba sai dai jami'i yarke zaune a gida kai. In kana mazaunin gida, to bai zai ka ce za ka haɗa mai ka ce za ka haɗa sallah kuma ka musu ƙasarwa lokaci guda. Ƙasar sai wanda yake tafiya kawai. Ya halatta ya haɗa sallah amma bai halatta ya mai ƙasaru ba. Don haka zai sallace su, amma shi wanda yake tafiya to shi ka ya halatta ya yi sallan ya haɗa su lokaci guda ɗaya. In ma lokacin azahar ya haɗa azahar nashi da lasar, ko lokacin magariba ya haɗa magariban shi da isha'i. Sai dai ka'idan dai kar ka ba su tazara, ya kasance kana idar da wannan kana sallamewa, to ka tafi ga sallan da za ka yi ta gaba. Kar a zauna kuma ka ci gaba da harkokinka ko ba ka je wani wuri ka dawo, a ɗauki wasu lokuta mai tsawo. Wannan kan ba a yin shi. Wannan ba ƙasaru kake ba, jam'i kake ba. Wannan ka yi sallan watakila lokacinta bai yi ba. Kuma sallah ba ta wajaba, abin da malamai suka ce shine sai lokacinta ta yayi. Idan kai sallah lokacin sallan bai yi ba, to wannan sallan ma dama bai hau kanka ba wannan lokaci. Yanzu kamar yanzu ne ka ce za ka yi sallan isha, kaga lokacin isha bai ba, to shari'a bata baka daman a yanzu kai sallan isha ba. Dole sai ka jira lokacin sallan isha yayi kafin ka ce me za ka yi sallan isha. Amma yanzu kan bai halatta, shari'a bata yarda maka kai sallan isha a yanzu ba. To kuma ba sallan isha ba, kuma dukkan salloli. Kuma gaskiya musamman mu nan yawanci ba ma lura da sallan la'asar da sallan isha'i. Mafi yawanci ba a lura da su, ko lokaci ba a sallan su, in ma ana yin shi da wuri mafi yawanci. Sai ka ga an sallaci la'asar kafin la'asar ta yi, A yi sallan isha kafin isha ya yi. Misali shine akwai wani za ka je ka same su kowane lokaci ƙarfe 7 za su sallar ishansu. Akwai wanda na sani mafi yawanci a cikin garin nan, duk da dai akan titi suke sallah kuma suna da jama'a sosai, za ka ga sun taru suna cike a cikin Jimetan nan. Za ka ga yawanci ƙarfe 7 na yi za su yi sallah a kowanne ne. To kaga mu a nan Jimeta ko mu a nan Yola, wani lokaci ƙarfe 7 isha bai ba gaskiya. Akwai lokacin da isha ya yi ƙarfe 7, amma kuma akwai lokacin da ƙarfe 7 zai yi isha bai ba. To dole sai ana kiyaye wa'annan. Kamar yadda muke kiyaye sallan, idan muka lura magariba ai shi yana canja a kowane lokaci. Shi da shike kullum ana kallon rana, so ba a damuwa ce ana duba kaza kaza. Amma ya kamata in ka ga magariban ka ya matsa, sai ka matsar da ishanka ko kai ma. Kamar kana ganin magariba za ka yi wajen ƙarfe 6:30, sannan kuma ka ce za ka tada isha ƙarfe 7. Ka da sallah bai fi minti 30 ba kana ƙoƙarin ka yi wani sallan isha. To wannan gaskiya kuskure ne, dole mutane su ringa lura. Duk sallan da kai lokacin shi bai yi ba, kuma ba wai jam'i kai wannan sallolin ba, ka haɗa magariba ba ne da isha don wani dalili, to baka da wannan sallah ne. Don sallah baya wajaba kanka sai ya shigo. Kamar ka ce za ka yi sallan gobe ne, to goben ya zo ne za ka yi sallan gobe, wa baka shi? Kama a ce a yau ne kana sallan gobe. Kuma fa don muhimmancin sallah da lokacinsa sai da aka turo mala'ika ya zo ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga lokacin da zai sallah. Mala'ika ya zo yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallah a aikace. Sannan kuma ranar farko sai ya zo a farkon muktari, rana na biyu kuma ya zo a mai ƙarshen muktari. Da suka idar na kwana biyu ya ce mishi, kaga tsakanin sallolin nan guda biyu da muka yi, ko tsakanin wannan lokuta guda biyu shine lokacin sallanka. Musamman aka turo mala'ika ya zo Jibril alaihi salam yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallan azhar ranan farko a farkon muktarin azhar. Rana ta biyu ya zo mishi a ƙarshen muktarin azhar suka yi sallah. Sai ce mishi, kaga daga inda muka yi sallan azhar jiya da wanda muka yi yau, to tsakanin shi ne shine lokacin sallan azhar. Haka la'asar, haka magariba, haka isha, haka asubahi. To amma mu yanzu gaggawa kawai muke da shi. To kuma kamar yadda muke ganin magariba yake canja, kamar yadda lokuta suke canja, kowane lokaci kowane sallah yana canja, ba sallan da baya canja, babu wannan sallah ne, duk salloli suna canja. Kamar yadda misali shine da na bayar da magariba, kaga magariba da ai kana ga rana wata ran za ta faɗi shida saura, kwanaki da suka wuce shida saura minti wajen 10 ne ko nawa ne ake kiran sallan magariba. Amma yanzu shida ma sai wajen ƙarfe 6 za a kira magariba, kuma haka zai dinga ta haura har sai ka gama wajen kusan 7 saura za a kira magariba. To kaga kenan idan ka ga lokacin da aka ce ƙarfe 6 ake sallan magariba, zai yi watakila ƙarfe 7 ɗin isha ya yi, sai ka yi wa wannan lokacin. To amma fa lokacin da ka ga magariba ta haura ta tafi, ta kai wajen 6:30 ko fiye da rabi, to kar ka kuskura ma kai tunanin za ka yi sallah ƙarfe nawa? 7. Don wannan lokacin isha bai ba. Kuma haka la'asar da na bayar da misali, sallar la'asar mafi yawanci masallatanmu sai kaga ƙarfe 3:30 an yi sallah, 3:30. Ga akwai lokacin da muke makaranta ma akwai masallacin da yawanci kullum su ƙarfe 3:15 suke sallah a garin nan. To kuma a garin nan yanzu wani lokaci la'asar ba ta yi sai wajen ƙarfe 4, sai wajen ƙarfe 4 ko 4 saura mintuna, bai fi minti 3 ko 5 hakan nan ba. To kaga don haka wajibi ne mu kula Wanda suka kasance su ne limamai, kuma kai ma dole ne ka san lokutan sallah din. Don sallan ka ta ɓaci fa, ka je lahira baka da komai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa awwalu ma yuhasabu bil abdu yawmal qiyamah as-salah. Farko abun da mutum za mishi hisabi ranar gobe kiyama shine sallah. Idan sallan ka ta yi kyau, sai a zo a duba sauran salloli. In bai yi kyau ba sai a ce babu, bara ma duba mai sauran ayyuka din ba. To kaga kenan wajibi ne mu kula. Idan masallaci ka san ba sa kula, kai ma kamata ce ka sani. Tunda an dukiya ne, ka san da kake sarrafa dukiyarka. Me yasa sallar ka ba ka kula da ita ba? Ita ce azamul ibadat, ibadan da yafi girma a ciki, kuma shine wanda aka ce kana halin mai jin tsoro kai sallah, kana matafi kai sallah, kana mara lafiya kai sallah. Me yake bin shi ba shine zakka ba? Zakka ba sai kana da dukiya zaka bayar ba. Wanda bai da dukiya an wajabta mishi zakka ne? Ba wajabta mishi ba. To amma ba wanda in dai mutum yana da hankali kuma ya balaga, to sallah wajiba ce a kai shi. Ba inda aka ce an ɗauke mishi sallah. Amma azumi, haka azumi, haka ce in kana matafi ka sha, kana kan hanya za ka yi tafiya ka sha azumi. To amma sallah ba ce ka sha ba, sallah ba yi. Ba ba da wannan damar ba a ce a yanzu tunda kana matafi to yanzu an yafe ma salloli ka yi ta tafiyanka. Ba yi wannan ba. Ko kana matafi, har shi ne ma sai musulunci ya baka ga ma inda zaka aka sama ma da sauƙi, ka yi kasaru. Bayan ka yi kasaru kuma za ka yi ka me? Ka haɗa azahar da la'asar lokaci guda ka sallace su ka ci gaba da tafiyanka, ko ka haɗa magariba da isha'i ka ci gaba da tafiyanka. Kamar gaskiya ba ma lura, mafi yawanci muna ta tafiya kawai. Kana jan kira sallah, kuma wani sai ka ga yan kira sallah sai ɗaga hannu yana kallo agogon shi. To ya ga maka agogo shi zai gama lokaci. Ga na hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mana malaika Jibril ya zo ya soko, ya ce ranar farko ya zo ya musu sallan azahar lokacin da rana ta gota daga tsakiya. Rana na biyu lokacin da inuwan abu ya daidai da shi. Wannan shi ya kamata ka je ka duba. Amma na kiran sallah sai ka ji mana musu. Mutum shi ko to sai kan shi bai zai je aka kira sallah azhar misali ƙarfe 1 sai ce to ga sunan masu sabon addini. A wanne littafi ne aka ce dole kai sallah azhar ƙarfe 1 ko ƙarfe 2? Babu shi. Abin da aka ce shine sallan azhar idan rana ta gota daga tsakiya, ta bar tsakiya, to sai kai sallah zuwa lokacin da inuwa abu zai daidai da shi. La'asar lokacin da inuwa abu ya daidai da shi zuwa lokacin da zai ninka shi guda biyu. Wannan shine lokacin da aka ce kai sallan. Magariba gwargwadon rana tana faɗuwa kai sallah zuwa kafin me shi ma wayansu malamai suka car zuwa lokacin da isha zai zo shafaƙi ya ɓace, ja da yake fita. Wayansu suka ce gwargwadon ka yi alwala ka shirya ka zo a kira sallah yi sallah shine kan muktarin shi ya ƙare. Isha'i kuma dole sai shafaƙi ya ɓata, ja da yake fitowa daga yamma sai wannan jaɗin ya ɓata tukuna kafin kai mai sallan isha'i. To amma dukkansu ba ma duba. Asubahi aka ce lokacin da mai alfijir na gaskiya ya fito, wanda alfijir na gaskiya shine lokacin da ya fito duniya ko garin zai ci gaba da mai haske, ba zai sake duhu ba. Akwai wanda zai fito yana fitowa sai duniyan ko ya sake mai duhu. Wannan ba alfijir na gaskiya ba ne. Alfijir na gaskiya shine yana fitowa to gari zai ƙara zai ta haske yana wayewa. To wannan shine lokutan da aka bayar mutum ya sallah. Don haka lalle lalle mu kiyaye mu lura da sallolinmu. Ka san inda kake sallah kuma ka san lokacin da za ka yi sallah ɗin. Idan aka kira sallah ya kamata ka duba ka gani shin lokacin sallan nan yayi ko bai ba.
To in bai ba, abin da ya fi maka shine ka haƙura ka je ka nemi wanda za su jira lokaci sallah yayi, kai sallan ka shi fi maka. Amma in kai sallah lokaci bai ba, to sallan fa huwa raddun, ba za ka karɓi wannan sallar ba. Kuma malamai kowane lokaci muna fara sukan cewa duk abun da wajibi baya inganta sai da shi, to wannan abu yana dawowa wajibi. Sallah ai wajibi ne ko? To dole sanin lokaci kuma ya dawo maka mai wajibi. Don in ba lokaci din kai sallah din ba sallah din. Ma la yatimu bil wajibi la bi fa huwa al wajib. Duk abun da sai ka shi zai sa wajibi ya cika, to shi din wannan abun ya dawo mai wajibi a kanka. Don haka mu lura mu gani lokutan sallah, mu ringa lura da su. Gwargwadon da yini ya canja, gwargwadon lokacin da za mu canja sallolinmu. Amma ba ce kullu yomin rani da damuna, lokacin sanyi da zafi, a ce duk lokacin sallan ka kai guda ɗaya ne. Lokacin da kake sallan azhar baya gotawa, la'asar baya gota, magariba ba, isha baya gota, asubahi baya. Wannan kan dole za ka yi sallah a cikin mai wajen lokaci. Sauƙin ma wanda za a ce watakila shine mai magari isha ai azhar, wanda mafi yawanci mukan fara shi daga muktarin shar zuwa mai yawanci dai ba a wuce ƙarfe 2 ɗin, shi ne ke da ɗan sauƙi-sauƙi. Amma la'asar sai kaga mutane suna sallah watakila la'asar ɗin a lokacin bai ba. Don haka kamar yadda muka gani, wani lokaci dare ya fi tsawo, wani lokaci wuni ya fi tsawo, to dole kuma lokacin ma zai canja. Idan dare ya fi tsawo, to dole sallolinka ma za su canja. Idan wuni ya fi, dole sallolinka za su canja. To dole wannan sai mutum ya kula da shi. Don haka mu kula da lokuta. Kuma muka ce muna magana kan babi da yake magana kan salloli, sallan matafi da kuma marasa lafiya. Don haka shi matafi an yarda mishi ya dawo da duk sallah mai raka'a huɗu su dawo guda biyu, matuƙar yana matafi. Sannan kuma sallan da yake wannan kai shi mara lafiya, shi kuma yarda mishi zai iya haɗa mai sallah ko, amma bai zai kasaru ba, zai haɗa azhar da lasar ko magariba da isha'i. Allah ya samu dace. Bari mu karanta ko hadisi ko ɗaya ko biyu a cikin babin, na ganin lokaci na hararan mu. Hadisi na farko wannan babi yake cewa an Aisha radiyallahu anha qalat awwalu ma furidati salatu rakataini fa uqirrat salatu safari wa utimma salatu al-hadar, muttafaqun alayhi wa lil Bukhari thumma hajara fa furidat arba'an wa uqirrat salatu safari ala al-awwal. Zada Ahmad illa al-maghrib fa innaha witru an-nahari wa illa subha fa innaha tudawwalu fiha al-qira'a. Hadisi daga Aisha, Allah ya yarda da ita, take cewa awwalu ma furidati salatu rak'atayn, farko abin da aka wajabta na sallah shine raka'o'i guda biyu. Sallah sai ya mishi mai raka'a biyu. Sannan sai ce thumma uqirra salatu safar wa utimma salatul hadar, sai aka bar sallan tafiya akan biyunsa. Sannan wa utimma salatul hadar, sallan mazauni a gida kuma sai aka ciki ta ya dawo mai guda huɗu, maimakon biyu biyu da aka turo lokacin farko, sai ya dawo mai shi ana yin raka huɗu. Da da farko za ka yi azahar biyu, la'asar biyu, isha biyu. To lokacin da aka yi hijira aka koma Madina, sai aka dawo da sallolin azahar huɗu, la'asar huɗu, isha ma huɗu. Shine sai Aisha radiyallahu anha take ce mana farko kan abun da aka wajabta na sallah shine a yi shi raka'a guda biyu. Aka tabbatar da sallan, sannan sai aka tabbatar da sallan matafi akan bibbiyu aka bar mishi.
Amma wanda yake tafiya kuma sai aka da sallolin shi guda biyu. Sannan sai ta ce thumma hajara furit arba'an. Lokaci sai aka yi hijira. Da aka yi hijira aka koma Madina, sai aka faranta sallah sai ta da guda huɗu huɗu, maimakon biyu da ake sai da mai huɗu, amma sai da lokacin da aka koma Madina. Wa qirra salatu safari alal awwal, sai aka tabbatar da sallan matafi shi kuma akan na farko ne, ya kasance za ka yi rakoyin guda biyu. Zada Ahmad, Ahmad yake a cikin ƙarin Imam Ahmad yake cewa illal maghrib fa innaha witrun nahar. Sai dai magariba ita kan dama guda ukun ta take, domin ita ce witrin mai wuni. A cikin salloli malam suka ce magariba shine mai wutirin su, domin shi yana da raka guda uku. Abin da ake nufi da wutiri shine raka, a samu raka ko kuma numba guda ɗaya, raka guda ɗaya. Kaga in kai rakawai guda biyu ko ne yana da ɗan'uwa, na ƙarshen za ka yi shi guda ɗaya, shi bai da ɗan'uwa, shi ya dawo mai wutiri. Shine malamai suka yi cewa sallan magariba ita ce mai wutirin salloli. Sannan ya ce wa illa subhi, sai kuma sallan asubahi, fa innaha tudawwalu fi alqira'atu, domin ita ana tsawaita karatu. Ana son sallan asubahi a tsawaita, in an zo a karanta surori masu tsawo, amma gwargwadon abun da mamu za su iya. Karka ce za ka ja rabin izu ko wani rubu'i kafin ka juya ka samu ba kowa bayanka. Don haka kuma dole ka duba in kana sallah kana limancin mutane, ka duba kuma su waye ne a bayanka, za su iya ko ba za su iya ba. Don haka amma dai ana mustahabi ne kasance an samu tsawaita karatu a cikin mai sallah asubahi, ya kasance shi ya fi tsawo. To wannan idan muka duba hadisin nan ko kuma shari'ar musulunci da yake zuwa, mafi yawanci yakan zuwa kaɗan kaɗan, ana tafiya ana ƙarawa. Yanzu kaga da farko sallolin sai aka wajabta musu rakawai guda biyu, sai daga baya aka ƙara suka dawo mai guda huɗu. To wannan hikima mai musulunci kenan. Shi yasa yanzu idan mutum ya shigo musulunci yanzu ba kai saka ce mishi komai ya ɗauka ba, ya ɗauki daidai gwargwadon abun da dai zai iya, ka nuna mishi wanda wajibi wanda dole ya ɗauke su, kuma wani sun dole ka yafe mishi. Yanzu mutum ya musulunta bai iya karanta Fatiha sai ka ce dole sai ya karanta ta, bai zai ba. Dole haka za ka bar shi har dole ya iya su. To shi yasa shi musulunci komai yana zuwan shi da mai da hankali hankali, a hankali hankali ake tafiya. Ba wai lokaci guda ɗaya ba za mu ce komai a wannan lokaci an same shi, a'a, a ringa tafiyan shi da hankali. Kuma yadda za ka yi mu'amala da wanda yake da ya shigo musulunci da daɗewa da wanda yanzu ya shigo akwai bambanci. Kamar sai ka ga mutane su ba shi suke dubawa kullum, su kansu a samu dai kowa ya dawo mai kamar wanda shekara da shekaru a cikin mai musulunci. Haka ake fata ake so din. To amma bai zai bi mutumin da ya shigo addinin musulunci yanzu ka ce komai mai sai ka doke mishi. Shi yasa malamai suka ce ko lokacin da aka saukar da farkon giya an hana shi ne na shan shi na wani lokaci, amma daga baya ne sai aka ce mai a daina shi gaba ɗaya, kuma sahabbai suka daina. Kaga ko shi ma sai aka bi su hankali, don me sun saba lokacin Laraba sun kasance kusa abincinsu ne mai wannan giya ne. Ka ci a lokaci guda ɗaya ka cirewa mutum abu gaba ɗaya yana da wahala. Kamar sai musulunci ya kasance komai yana bin shi mai a hankali. To haka kuma ya kamata ka yi mu'amala da mutanen da yanzu suka shigo musulunci, ka ɗan sassauta musu, ya kasance akwai bambanci ga mutumin da yake cikin musulunci da daɗewa. Amma kar a ce komai a ɗora mutum komai. Musulunci yana bi abubuwa hankali a hankali hankali, sai lokacin da mutum ya tabbatar da ya san abin da yake yi ko kuma ya karanta, Sannan ka bashi, sai ka sa shi a mai tilas. To wannan yana cike ke, sannan sai aka tabbatar da mai sallah ɗin. Suka dawo daga raka'a biyu suka dawo raka'o'i guda huɗu. Kuma sai da aka koma Madina ne suka da mai raka'o'i guda huɗu huɗu ne. Sannan sai Allah yake cewa laysa alaikum junahun an taqassuru minas sala, ba laifi a ce kun mai yin kasaru ne. Kenan akwai dalili a cikin Alkur'ani da ya tabbatar cewa ma mai mutum zai mai kasaru, amma sai mai wanda yake tafiya aka bashi wannan dama ne. Kuma ita ruksa ce wanda idan mutum ya yi ta ya yi sallan shi ta yi, sannan kuma mutumin da ya je cika shi ma kuwa ba kai suka ce sallar shi ba ta yi ba. Domin wasu malamai sun tafi ma suka ce hukuncin sama ba wani sunna ba ne, ruksa ne kawai, sauƙi ne kawai aka sama mutane. A sama ma sauƙi tunda kana tafiya aka ce to ka rage sallolinka, aka sama ma sauƙi. Sannan hadisi na gaba insha Allah wanda shi za mu tashi yake cewa an Aisha radiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yaksuru fi safari wa yutimmu wa yasumu wa yuftiru. Aisha Allah yarda da ita take cewa lalle annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi kana yaksuru fi safari, ya kasance yana yin kasaru lokacin da yake tafiya. In manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abun da yafi shine mai idan yana tafiya ya mai kasaru, wa yutimmu, sannan wani lokaci kuma mai yana cikitawa, wa yasumu wa yuftir, sannan kuma yana yin azumi, wani lokaci kuma yana mai sha ɗin, zai sha ma ya sha ko kuma ya azumi. Don haka wannan shine suke cewa malam suke cewa wannan ruksa ce kawai, sauƙi ne wanda aka ba al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum ya ɗauka, wanda ya ɗauka ya yi daidai, wanda ya cika kuma ba za a ce mai sallar shi ba ta yi ba. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kasaru, Allahumma sai dai wuri guda ɗaya ne kawai wajibi ne ka yi ka haɗa salloli ɗin kuma ka yi su mai kasaru ɗin, shine lokacin da kake aikin haji, ranar da za ka zo Arfa, za ka haɗa sallan azahar da la'asar a lokaci guda ɗaya, jam'i kuma kasuru. Wannan malamai suka ce shi wajibi ne, ba zaɓi, ba za ka ce za ka yi azahar naka a cike ko kuma ka yi la'asar naka a cike ba. Shi ne kawai malaman suka ce shi wannan kam wajibi ne wanda yake aikin haji ranan Arfa, to shi zai yi su mai kasuru kuma ya haɗa su lokaci guda ɗaya, sallan azahar da la'asar nashi a lokacin sallan azahar, domin ya je shagala da mai addu'o'i. Sannan bai zai sallan magariba ba ko da ishan shi sai ya dawo mai Muzdalifa, shi ma sai ya haɗa su lokaci guda ɗaya. Amma sauran salloli ga wanda yake wani tafiya na daban, sai ƙasar ɗin ya kasance laisa bi wajibin, ba wajibi ba ne, ya kasance ruksa ce, idan mutu ya ɗauke ta yana da daman haka. Insha Allah za mu tsaya nan sai sati na gaba insha Allah mu ɗora inda muka tsaya. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, wanda faɗa da kuskure muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتول لنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من آديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.